Me ake nufi da hasara? Kalmar hasara ko lafazin hasara. Idan aka ce hasara, wane ya yi hasara a lugan Ƙur'ani, shine wani abu mai amfani ya tsere maka a lokacin da ba za ka iya samun kwatankwacinsa ba. Wani abu mai amfani ya tsere maka a lokacin da kuma ba za ka iya samun kwatankwacinsa ba. Ɗan adam idan ya je lahira, ana mu'amala ne da lada da zunubi kawai. Ba ni lada in baka zunubi, idan ka cuce ni a ɗau zunubi na a baka ko a ɗau ladarka a bani. Mu'amalar kenan da ake yi. To ɗan adam zai zamanto cikin hasara a lokacin da za a ɗauki ladansa a ba wani. Shin a lokacin yana da dama ya yi ibada ya sama wa kansa wani lada? Babu. To wannan shine mai hasara. A lokacin da abin da zai amfane ka ya tsere maka, ba ka da damar samun kwatankwacinsa. Amma duk wani abin da za ka iya samun kwatankwacinsa ba hasara ba ne. Ɗanka in ya mutu za ka iya haifan wani, ba hasara ba, duk da cewa hasara ce tabi'iyyar, amma ba hasara ba ce hakika. Matarka in ka sake wata za ka iya aure wata, ba hasara ba. Gidanka idan ya ƙone kana da kuɗin gina wani, ba hasara ba. Asalin hasara kai ka rasa abin da zai amfane ka a lokacin da kake bukatarsa kuma babu daman samun shi. Wannan shine hasara. Wannan ko a duniya ba a yin wannan, sai a lahira. Shine a lokacin da ɗan adam zai ga amfanin lada, amma kuma babu yadda, bai zo da ladan ba, kuma ba yadda zai yi a bar shi aikin ladan. Wannan ko shakka babu shine hasara.